Bidiyon mu na yau za mu yi bayani ne akan Tecno Camon 30 Pro. Za mu yi duba akan wannan waya, sannan kuma za mu ga mene abu mai kyau a cikin wannan waya, duba abubuwan da suka zo tare da wayan, sannan kuma mu duba cewa ya kamata mu siya wannan waya ko kuma bai kamata mu siya ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, ka danna mana alamar subscribe, liking, ka kuma sharing na bidiyon nan da wani wanda ka san zai buƙaci ganin wannan bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je kai tsaye. Da fari, Tecno Camon 30 Pro an sake wannan waya a wannan shekara da muke ciki na 2024, sannan kuma an sake shi 27 ga watan biyu na wancan shekara. Kamar kowane Android mun san yana ɗaukan SIM biyu. Gaban wayan glass. Wannan waya yana zuwa da Android 14, sannan kuma Tecno sun ce sun bashi software update na shekara 2, sannan kuma akwai HiOS 14 akan wannan waya. Da processor na MediaTek Dimensity 8200, sannan kuma processor ne da aka yabe shi a mid-range da kuma budget devices, suna da kyau, za ka yi lallaba da su lagging kamar wasu daga cikin processor da suke zuwa akan budget devices. Sannan wannan waya bai da gurin saka memory card. Idan kai dama ka saba sa waya memory card, gara in gaya maka tun wuri, bai da gurin saka memory card. Wayan yana zuwa a storage kala biyu, 256 gig 12 gig RAM, kuma 512 gig 12 gig RAM. Main kyamaran wannan waya a baya 50 megapixel ne, na ɗaukan video a 4K, sannan kuma 30 frames ko 60 frames per second duka wannan waya yana ɗauka. Wannan waya yana zuwa da thumbprint a kan screen kamar yadda muka gani a wayoyin yawancin budget da kuma flagship wayoyi yanzu na Android. Duka wayoyin suna zuwa da fingerprint a kasan screen. Wannan waya yana da non-removable battery na 5000 mAh, battery ne mai ƙarfi. Dama na sha faɗa, duk wani wayan da batir na shi ya fi 4000 za ka iya sa shi a cikin jerin wayoyi da suke da batir. Waya akwai fast charging har na 70 watts, wanda a gaskiya zai caji da wuri fiye da wayoyi da yawa, sannan kuma fiye da iPhone. Performance da na gani mutane suka yi testing na wannan waya, performance a gaskiya abin burgewa ne. Kuma wannan waya ba laifi za ka iya sayan shi idan har kuɗinka bare iya sayan wanda ya fi shi ba, ko kuma kuɗinka na iya shi ne. Wannan waya ne mai kyau, za ka iya sayan shi.